الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Muna gabatar da godiya zuwa ga Allah Ubangiji, sannan muna salati a bisa ga manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah Ubangiji ya tabbata gare shi akan iyalansa da sahabansa da akan duk waɗanda za su bi su biyayya na gaskiya, Allah Ubangiji ya sa mu cikin su. Bayan wannan jama'a, Allah Ubangiji ya sace hada mu a cikin gidansa, za mu ci gaba da tafsirinmu wanda har wa yau muna cikin Surat Al Imran. Yau za mu tashi aya 42. Jiya Allah Ubangiji ya yi muna bayani irin yadda ya amsa addu'a Annabi Yahya, Annabi Zakariya, ya yi mishi baiwan haifuwa Annabi Yahya. Kuma inda Annabi Zakariya ya nemi Allah Ubangiji ya nuna masa alama wanda za ta nuna cewa matan shi ta doki ciki. Shi Allah Ubangiji ya ce, ai wani alamari zai same ka, wannan alamarin nan za ka kasa magana kwana 3, fashe da ka yi ta nuni, amma ba za ka yi ka yi magana ba. Inda Allah Ubangiji wannan alama ya faru, Allah ya ce, amma da wannan alama ya faru, ya yawanta ambatan sunan Allah Ubangiji, ya yi ta mishi tasbihi kowane yamma da safiya. To haka abin ya faru har matan Annabi Zakariya ta doki cikin Annabi Yahya har ta haife shi. A gurguje dai, jiya mun ba ku labari yadda kashin Annabi Yahya ya kasance, inda ya zamana shaitani ya fitinance su da wata mata da diyanta, har wannan ya zama sababi mutuwa Annabi Yahya. Inda baban da wasu malumansu suka ki, she wannan kuma ya zama sababin mutuwan babansa. Muna roƙon Allah Ubangiji, yani rahman Allah Ubangiji da jin kansa ya tabbata a kansu. Bayan wannan bayani, inda jama'a sun tuna jiya mun ce muku amsa addu'a ne sababin dokan ciki Nana Maryam. Don in man ta yi addu'a ne, Allah Ubangiji ya yi mata baiwan haifuwa, shi Allah ya mata baiwan haifuwa ita Nana Maryam. Kuma amsa addu'a shi ne sababin dokan ciki Annabi Yahya, duk da cewa babansa Annabi Zakariya ya yi sufa, mansa ta yi sufa kuma ba taɓa haifuwa ba. Amma Allah Ubangiji da ikonsa, shi Allah ya sa wannan bimana matan ta doki ciki ta haifa shi Annabi Yahya, wanda Allah ya sunance shi kafin ma a haife shi. Allah ya ba shi suna Yahya kafin a haife shi. Allah ya nuna zai cewa ya zama shugaba, kuma wanda zai shirya kansa daga barin mata, kuma zai zama cikin annabawa, kuma wannan duka ya tabbata. Shi sa kisa na kashin Annabi Yahya inda Yahudawa suka yi, wannan ya nuna muna cewa Yahudawa sau da yawa in suna neman su cimma burinsu, suna neman wani abu, sau da yawa suna bin kan mata ne, kan mata suke bin, suna bin kan shahawa ne su cimma burinsu. Inda suke so su bata musulmai, she suka tashi da kiran cewa ana cutan mata, ya kamata a daidaita tsakanin mata da maza, abin da maza za su yi su yi, mata za su yi su yi, da sauransu, saboda su fito da matan da aka sa su dakuna ana kiyaye su nan, su fito da su waje. Kuma an fito da su waje, an sani abin da zai faru, an sani lalatan da zai faru. Kuma manufansu kenan, yadda za su yi su kare da matan musulmai. Yawancin mata musulmai su zama fasikai, su zama waɗanda ba waɗanda za su yi suna da kamun kai ba. Don so da yawa, inda ya zama da cudanyan maza da mata yana da yawa, Fasikanci na da yawa ne, zina na da yawa. Amma in an kebe mata wani wuri, so zallan su ne, ana kiyaye su, ka ga kaman zina ya rage. Abin da ya kawo yawan ciki kwanakin ga ba komi ba ne, cudanyan maza da mata ne. In ana baka labari, yaran school, ba secondary school ba, JHS, yaran da suke ciki JSS yana da ban tsoro. Balle yanzu an ba da hanya, wai yarinya tana da ciki ta je school. In ka je school su da yawa ka gani yaran mata da ciki kanana. Me ya kawo wannan duka? An sake yarinya za ta fita lokacin ta ga dama, ta shigo lokacin ta ga dama. Yaro namiji zai fita lokacin da ya ga dama, ya shigo lokacin da ya ga dama. Ya bari lalata ya yawa. Kuma manufan Yahudawa kenan, manufan kafirai kenan, a kare da mata musulmai. Don mutuncin mutum wurin mata yake. Mutuncin kowane al'umma yana hannu mata ne. In an kare da mata, to an gama da komai duka. Me yasa? In dai mata suna da kamun kai, ba samun yayan masu zina da yawa cikin al'umma. Da mata suna da kamun kai, yana da wuya a samu mata, yaya masu, yani yayan da aka haife su ba ta hanyar aure ba, ba samun su da yawa. Amma in an sake mata ba su da kamun kai da sauransu, to shi kenan. Yasa wani mutum da yake magana game da batun terrorist, wai ana neman terrorist, manya-manyan terrorist, wai a kama yan America. Me yasa ya faɗa haka nan? Wai inda aka pass law cewa a fidda ciki, mace tana da hanyar ta zub da ciki, yayan millions aka kashe. Yayan da aka kashe ta hanyar zub da ciki, wai millions ne. Sai sa ana neman wanda suka kashe mutane da yawa, ji wannan mutum nan, wai a je a tambaye masu legislation na America, masu pass laws da suka ba da wannan hanya, ba yayan wasa aka kashe ba. Sai sa ya ba kowa hanya, kowa na zina, mai ta samu ciki ta je hospital a cire a yar, ta je a sa je hospital a cire a yar. Wannan ce faruwa a zamaninmu ga, wannan ce faruwa a unguwanninmu. Me ya kawo wannan? Wai a sake mata. Baka da hanya ka yi ma yarinya 16 years aure, wai ka yi yarinya aure under age, ba ta yi girma ba. Amma law guda gudan, wai yarinya 16 years tana da hanya ta bi maza, kar a hana ta. Ka ji shirme. In ka yi mata aure, kuma ka yi mata aure ne saboda ta sadu da namiji ta hanyar halale, wai ka cuce ta. Amma kuwa tana da hanya ta je ta nemi namiji ta yi fasikanci ta, wai wannan bi ma'ana ba komai ba ne, law ya ba ta hanya. Ta yi ta sadu da namiji ba komai ba ne, in ji su. Amma baka da hanya ka yi mata aure. Abin da ya sa wannan law nan da musulunci yana crash ne. Domin da mutum kana da yarinya, sai ka ga kamar ba ta zama kuru, tana yawan bin maza, sai kamar maganinta, tun da maza take neman, sai a yi mata aure ko miji take neman, to ga shi ki da take ne cikin daki. Yanda za ku yi da juna duka ku yi, amma me, ta hanyar halali, ya kare, an halalta maka. Amma wai wannan, in ka yi wannan an kama ka a kulle. Ka ba ta hanya, in ta doki ciki, ta je tana zana exams da ciki, last exams da aka zana, bayan an kare, da paper suka kawo report, akwai wasu yara mata da ana cikin zana exams suka haifu. Exam ya saya. Don tana da ciki tana zuwa school. Lokacin zana exam sai ta haifu. Shi ke nan, school ya bata. School ya bata. Wannan tarbiyya ake so, ana so a ba ma yayanmu yanzu. Kuma manufan Yahudawa kenan. Shi sa malam ya ce, wanga kisa na kisa Annabi Yahya yana nuna cewa kowane lokaci Yahudawa suna neman su cimma wani burinsu, suna bin kai mata ne. Suna bin kai mata ne. Da wannan za su samu su lalata al'umma. Da wannan za su samu su bata samaruna. Da wannan za su samu su bata yayan mata. She komi ya bata. In an samu unguwa yayan zina suka yawa ciki, to kun shiga magana. In an samu unguwa 'Ya'yan da aka haife su ba ta hanyar aure ba suka yawa wannan unguwa, ku shiga magana. Abin da ya sa ku shiga magana ne, 'ya'yan nan ubanninsu daban-daban ne, kowa da halinsu, kowa da jininsa. Sai sa 'ya'yan kuma haka za su kawo muku halayya daban-daban. Kuna magana nan, su suna fita ta nan. Me ya kawo shan kwaye yawa yanzu? Ai yawanci 'ya'yan da suke shan kwaye da sauransu nan, su ba san babanninsu ba. Yawanci su ba san babanninsu ba. 'Ya'yan ciki ne yawancinsu, ba san babanninsu ba. Imanninsu suka sani. Sa mai tashi, mai shi a tashi haka nan da rayuwa haka nan cikin getonsu menene da sauransu, wanda Allah uban ya kaddara su yi girma, su yi girma, wanda Allah ya shirye da su, su yi soki, wasu su saura haka nan. Ba manufa, mai shi yana rayuwa ne ne. Sai sa kana gani yawancin 'ya'ya maza da mata masu shan ƙwaya da sauransu, yawancinsu za ka yi bincike, ka je ka gan kaman iyayensu in ma nan kari ce dubanta. Ba baba. Allah uban ya shirye da mu. Sai sa malam na magana cewa wanga wani mataki ne na Yahudawa na mi na bata al'umma, kuma na inda suna neman su cimma wani gurinsu na sharri, to lokacin nan kan mata suke yawan bin, kuma sai su cimma gurinsu. Saboda Allah, yadda Allah Ubangiji ya yi mata sun zama fitina ne da mi ma maza. Sai sa doke su a fitinance maza da shi. In ba ka nan ba, me yasa abin ya zama shaharar yanzu? In za a advertise sai da wani abu, sai mace mai hutu bai wata sa kaya a yi advertising ta, sai ta tube kayanta, sannan a yanka picture ta, a dibiya kan sabulu, a dibiya kan mai shafawa, a dibiya kan menene, sai ta tube kayanta. Sai sa in ta sa kayanta nan bai yiwa ko a advertising ta, fa sai ta tube. Dukkan nan waɗannan matakai ne na abin ga shaitani, kuma Yahudawa suka bi kai. Ai sai sa masallacin Turkey, babban masallacinmu na Ghana yanzu sofa ce nan. Inda aka kare shi, sai kawo wani katon signboard aka sa wurin, ana advertise mata masu huntu. Sai da samarunan unguwa suka tashi, suka ce sam a cire shi wurin, ba ka da wasu sun bata shi. Abin ya zo cikin press, ya zo abin ga gaskiya ba da wani jima ba sai suka cire shi wurin. Daidai masallaci suka kafa shi. Me yasa? Mata masu huntu, kuma kamar advertise, kamar na giya ne ko menene, amma mata masu huntu suka kafa daidai masallaci. Ba samu inda za kafa ba sai wurin. A ba manufa bayan wannan. Aka kawai aka yi, a'a, akwai manufa wurin. Amma da samarunan suka tashi suka saya, gaskiya kuwa sha ka cire shi. Sai sa jama'a take ce wannan matakaiya ne na shaitani, kuma matakaiya ne na Yahudawa wanda suke bin kai na bata al'umma, na bata mutane. A shekan mata sai su bata, don sun kare da mata, to sun gama da ku duka baki ɗaya. Allah Ubangiji ya gyara. Ai sai sa da suke kiran mata su fita, mata su yi kaza, mata su yi kaza. So da yawa yawanci aure yanda rikici ya zo ciki, matan da suke aiki, su da mazansu, sai da rikici ya zo. Macen da take aiki office ko ina, yawanci su, su da mazansu, sai da rikici ya zo. Kuma abin da ake neman kenan. Ai rikici zai yawa, sai a ce in haka nan to ni na gaji, a wurin nan ma na gaji, na bari huta, in ji da aiki na, in ji da rayuwa na, to shi kenan. In ta bari aure me za ta yi? Allah Ubangiji ya gyara. Bayan Allah Ubangiji ya kare muna da labari na ban mamaki guda biyu, shine haifuwa Nana Maryam, haifuwa Annabi Yahya. Yanzu Allah zai ba mu labari batun ita Nana Maryam. Yanzu ta yi girma. Kun samu labari yadda manyan Bani Isra'ila, malumansu game da Annabi Zakariya suka yi ƙuri'a, wa zai doki nauyin renon ita Nana Maryam. Abin ya zo ya fada hannu a shi Annabi Zakariya. Yanzu ta yi girma. Yanzu mala'ika ya zo mata, Allah ya sake aiko mata mala'ika. Farko aikowar mala'ika shine a lokacin da za ta doki ciki.
Amma Allah ya ba mu labari wannan don na wannan wancan nan shi na imman ne aka ba mu labari. Allah Ubangiji ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Allah Ubangiji ya ce kuma yana ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da mala'iku suka ce, ya ki Maryam, inna Allah astafaki, lalle Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya kuma sarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamin, kuma ya zaɓe ki akan sauran mata na talikai. Sauran matan talikai a wannan zamani duka Allah ya fifita annana Maryam akan su duka baki ɗaya. Lokacin da ta kai shekaru na manyanci, ta balaga, kuma yanzu ta yi shiri za ta salkaka kanta, kuma da kamun kai da yawan kunut, bi mana yawan bauta da yawan ibada da yawan bin dokokin Allah Ubangiji. She Allah Ubangiji ya aiko mata mala'ika zai ba ta labari albishir cewa ai Allah ya zaɓe ta, ita ba kaman kowa ba ne, Allah ya zaɓe ta. Saboda me? Saboda yawan ibadanta. Saboda yawan ibadanta, don asali mata na ɗakin ibada ne, gidan ibada ta ce. Sai sa ita kullum ibada ta ce, ba abin da take yi sai dai ibada. Sai Allah ya zaɓe ta akan yawan ibadan da take yi, kuma Allah ya sarkaka ta daga barin zunubi, kuma namiji bai taba taba ta ba, namiji bai taba taba ta da wani cuta ba. Kuma Allah ya zaɓe ta akan matan wannan zamani, matan talikai duka baki ɗaya, Allah ya zaɓe ta akan su, akan mata duka baki ɗaya. Maluma suka ce muna zabanta na farko shine karbanta kaman ita ne alkawalin da imanta ta yi da amma Allah Ubangiji. Shi Allah ya karɓi, Allah ya amsa wannan addu'a, ya karɓi ta cewa ita ne wannan alkawali. Kuma aka zaɓe ta, Allah ya zaɓe ta, ta yi ma wannan Masjidil Aqsa, ta yi ma wannan masallaci hidima. Da waɗannan sifofi da ke tare da ita, sifofi bi mana na halayyan kirki da yawan ibada, ga da kunya kuma kamun kai, kuma tana yin ayyuka na daidai. She wannan ya sa Allah ya fifita ta akan sauran baki ɗaya. Sannan zabi na biyu, inda Allah Ubangiji zai yi mata baiwan Annabi Isa, kuma Allah Ubangiji yake beta, ita ne mala'iku suka yi magana da ita. Mala'iku su yi magana da ita direct. Allah ya fifita ta akan matan wannan zamani baki ɗaya, kuma wanga bai taba faruwa wata mata ba fashe ita. Wasu mata sun zo sun shiga cikin wannan daraja daga baya, kamar na Hadija, kamar na Aisha, kamar na Fatima radiyallahu anhunna jami'an. Amma wannan bai kori cewa Allah Ubangiji ya zaɓe ta, saboda an samu hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin sahihain. Manzon Allah ya ce, wanga hadisi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya rawaito shi: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, khairu nisa'iha Maryam bintu Imran wa khairu nisa'iha Khadijah bintu Khuwailid. Fiyayyen mata na alheri na duniya ita ne Maryam bintu Imran, bi ma'ana uwan Annabi Isa. Sannan fiyayyen mata kuma wanda ya fi mata alheri a cikin duniya ita ne Khadija bintu Khuwailid, bi ma'ana matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi kuma da ya zo, na Abdullahi ibn Abbas wanda Hakim ya rawaito shi. Wannan inji shi ya ce, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, afdalun nisa'il alamin, matan da suka fi duniya duka baki ɗaya, Khadija wa Fatima wa Maryam wa Aishatu imratu Imran. Bi ma'ana Nana Khadija matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nana Fatima diyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma matan Sayyidina Ali, wa Maryam uwan Annabi Isa, da Asiya matan Fir'auna. Hadisin yana nuna cewa waɗannan mata su ne fiyayyen mata a duniya baki ɗaya. Akwai wani hadisi kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamula kamula min ar-rijal kathir. Yawancin mata sun cika. Yawancin mata sun cika, an samu masu daraja da yawa cikin mata. Yawancin maza sun cika, an samu masu daraja da yawa cikin maza. Walam yakmalu minan nisa illa Maryam bint Imran wa Asiyah imrat Fir'aun, wa fadl Aisha ala nisa ka fadl Thuraid ala ta'am. Annan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara Nana Aisha a cikin matan da suke da fadala a duniya baki ɗaya. Sai sa mata waɗanda aka fifita su, hadisai da yawan da suke zuwa suna kan ita Nana Maryam da Asiya, Nana Hadija da Fatima, sannan kuma da Nana Aisha. Wani hadisi ya ce fiyayyensu shine ita ne Nana Fatima. Akwai hadisai da yawa, amma abin da ke ciki shine Allah ya fifita ita Nana Maryam akan matan zamanin duka baki ɗaya. Haka mala'iku suka ba shi wannan bushara. Bayan mala'ika ya bata wannan bushara, saboda yawan ibadanta, Allah uban ya sarkake ta daga barin zunubi, ya ta zama sarkakke ita kamar mala'ika ne, amma tana kasa, amma kamar mala'ika, saboda banda ibada ba abin da take yi kuma ba ta zunubi. Wannan she mala'ika ya kare ya ce mata, ya Maryam, ya ki Maryam, ukuniti li rabbiki, ki yi ta'a ga Ubangijinki, ki yi ta'a ga Ubangijinki, wasjudi, kuma ki rinka yin sujuda, ki rinka yin sujud, warka'i ma'ar raki'in, kuma ki rinka yin ruku'i tare da masu ruku'i, ki rinka yin ruku'i tare da masu ruku'i. Imam Auza'i ya ce, a lokacin da mala'ika ya yi mata wanga magana, kamat, ta saya tana sallah har kafafuwanta suka kumbura. Da mala'ika ya ce mata, bayan an ce an zaɓe ta, an sarkake ta, an fifita ta a kan sauran mata duka baki ɗaya, sai aka zo aka ce mata wai kunuti li rabbiki, ki yi ma ubangijinki ta'a, wasjudi, ki yawanta yi ma Allah Ubangiji sujud, warka'i ma'a raki'in, ki yawanta yin rukuyi tare da masu rukuyi. Ma'anar maganar mai shine sallah. Shi sa inda kai gani nasara ba su sallah sai ban mamaki. Nana Maryam sallah take yi, domin bai yiwa mutum ya yi rukuyi ya yi sujud ba sallah ba irin na musulmai ba, amma sun kiya. Imam Auza'i ya ce inda mala'ika ya yi mata wanga magana, ta tashi tana na filfili, tana sallah, tana sallah har kafafuwanta ya kumbura. She mala'iku suka ce mata, Allah ya warkar da ki ya Maryam, amma ki ringa yi ma Allah Ubangiji ta'a, ki ringa yi ma Allah Ubangiji sallah, ki ringa yi ma Allah Ubangiji bi ma'ana khushu'i, nasuwa a cikin sallah, ki ringa kaskantar da kanki gaban Allah Ubangiji, amma ki yawanta rukuyi a cikin masu rukuyi. Maluma suka ce bi ma'ana ta yi rukuyi tare da jama'a, ta yi sallah tare da mutane, ta yi ta kunut, yawan ibada, yawan saiwa.
Da ta dawwama akan ta'an Allah Ubangiji, akan biyayyan Allah Ubangiji. Jama'a, wa ake yi ma wanga magana? Nana Maryam, wanda take mi, wanda ta kebe, take kebebe, ta kebe tana cikin gidan bauta. Ba wanda take yawo cikin kasuwanni ba, ba wanda take yawo cikin titi ba, tana masallaci tana bauta. Shi ita ake gaya ma wanga. To ina gani da kai da muke kasuwanni, muke kan titi, muna offices mu, yaya mu za mu yi? Shi a ce ma mutum wai ya rage na filifili saboda in yayi yawa ya saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi Nana Maryam ta yi nafila har kafafuwanta ya kumbura. Manzon Allah ya yi nafila har kafafuwan shi ya kumbura. To in dai manzon Allah bai yi nafila da yawa ba, ba sai yau da yawa yake yi da sauransu ba, ina kafafuwan shi zai kumbura? In dai irin namu ga yake yi, yayi 11 ya ce ya kare, ya je ya kwanta, ya je ya zauna yana fira. She mala'ika ya ce ma Nana Maryam cewa ta yawanta rukuyi tare da masu rukuyi. Maluma suka ce an gabatar da sujud, isjudi, ki yi sujud saboda fadalan sujud, saboda fadalan da sujud ce da shi, yin sujud ce da shi. Kuma sujud, yin sujud shine matukan gaskantar da kai gaban Allah Ubangiji. Inda mutum kana so ka kawo kanka kasa gaban Allah, kai sarki ne, kai mawadaci ne, kai wani ne, ya fuskan kyau fuskan ke ce, inda matukan ka kai goshinka hal kasa, ka nuna ma Allah Ubangiji cewa kai ba komai ba ne. Duk da sarauta da Allah ya baka, kowa na suguna maka, ka kai goshinka kasa, ka nuna ma Allah Ubangiji cewa kai ba kowa ba ne. Allah ni ba kowa ba. Arziki ce da shi, sujudunka ya nuna cewa Allah ni ba kowa ba. Matukan kaskantar da kai kenan. Ka yi ma Allah Ubangiji khudu. Kuma haka Nana Maryam ta yi saboda me? To gode ma Allah Ubangiji. Saboda to gode ma Allah Ubangiji. Tana cikin wannan, ga yawan sallah, ga yawan rukuyi, ga yawan sujud. Maluma suka ce Allah Ubangiji ya ce warka'i ma'ar raki'in, ki yi rukuyi tare da masu rukuyi. Shi Allah Ubangiji ya yi lafazin maza ba na mata ba, kuma da mace ya ce. Amma sha ya ce warka'i ma'ar raki'in, raki'in bi ma'ana ki yi rukuyi tare da maza masu rukuyi. Allah bai ce raki'at ba, raki'at bi ma'ana da ma'anarsa ki yi rukuyi tare da mata masu rukuyi. Amma sale ya ce wai raki'in, maza masu rukuyi. Maluma suka ce muna saboda kowa ya shiga ciki, mata da maza su shiga ciki. Kuma sallah da maza da mata wannan ya fi fadala, kuma wannan ya fi cika. Kuma abin da ke da ban mamaki, a cikin littattafai nasara, babilinsu da sauransu, ba batun ambatan Imrana, ba batun ambatan Imrana, ba batun ambatan Isa. Amma tun magana game da ita Nana Maryam cewa ta haifu wanda da in ji su da Yusuf shi ne, don Yusuf nan shi ce tare da ita a gidan ibada, shi yana shi ce hidima a gidan ibada. Shi Annabi Zakariya ya keɓe mana na Maryam wani wuri wanda kowa bai zuwa wurin. Suka ce wai wannan Yusuf nan da shi ne zai aure na Maryam, sai ta doki ciki ba da miji ba. Abin da ya zo cikin babin su ce nan. Sai sa jama'a, bayan Allah Ubangiji ya ba na Maryam busara cewa Allah ya zaɓe ta, sannan Allah ya sarkake ta, sannan Allah ya fifita akan sauran mata, aka yi mata umarni ta yawanta ta yi ma Allah Ubangiji ta'a, ta yawanta sujud, ta yawanta rukuyi tare da masu rukuyi. Bayan wannan yanzu bushara Allah zai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari. A cikin mu'jiza na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanga labarin da Allah ke bashi. Allah Ubangiji, labarin ga na batun Nana Maryam ba wanda ya san shi kuma ba wanda zai gane shi fashe ta hanyar wahayi wanda Allah Ubangiji ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari. Sai sa Allah ya ce, "Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk." Ai wancan abin da ya gabata, labarin da ya gabata na batun matan Ali Imran, batun dokan cikinta, batun Annabi Zakariya, matansa dokan cikin Annabi Yahya, duk abin da ya gabata a baya, labarin da aka baka nan yana cikin labaro na gaibi, ba wanda kowa ya sani ba ne. Labarin ne yana boye, Allah ya sani abin shi, fashe wanda suka rayu tare da su wannan zamani. Shi sa labari na gaibu ne. Allah ya ce da muka yi maka wahayinsa, na gaibu ne. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk, muka yi maka wahayinsa. Wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, kuma kai baka wurinsu a lokacin da suke jefa da alkalmansu, baka wurin a lokacin da suke neman wa zai reni Nana Maryam, baka wurinsu. Allah na gaya ma manzo Allah ba shi wurin. Ayyuhum yakful Maryam, wa zai dauki nauyin renon Nana Maryam, baka wurinsu da suke jefa da alkalmansu, za su yi ƙuri'a su gane wanda zai dauki nauyin renuwanta. Allah ya ce ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin. Sannan kuma wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Haka nan kuma ne baka nan tare da su a lokacin da, yayin da suke jayayya da junansu, yayin da suke jayayya da junansu, wa zai doki nauyin renon Nana Maryam, baka tare da su. Amma sun musu Allah mun baka labari, mun sanar da kai wannan labari kamar kana wuri. Allah ya karantar da mu kamar muna sai ne muna gani abin da ya faru. Sai sa Allah uban ya ce duk abin da ya wuce na labari na Annabi Zakariya da Annabi Yahya da Nana Maryam da ummanta da Annabi Isa, labarai ne na gaibi wanda bai yiwa a gane su fashe ta hanyar wahayi. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Wancan da ya gabata labari kenan na gaibi muka yi maka wahayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance tare da su ba a lokacin da wannan malumma, manyan malumma na Bani Isra'ila suke jayayya tsakaninsu cewa wa zai rene mi, zai rene Annabi Nana Maryam. Kuma ba shi tare da su a lokacin da Nana uwan Maryam ta kawo ta a wurinsu saboda ta cika alkawalinta. Haka nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi tare da su a lokacin da suka yi mai, suka yi kuru'a, suka jefar da alkalamansu, alkalman da suke rubuta da Attaura, suka jefar da su a cikin wannan abin ga rafi na Jordan, wannan shahararren rafi wanda ya kasance yana cikin tarihi, saboda su yi tabarruku da wannan ruwa ya fidda musu wanda zai doki nauyin renon abin da na Maryam. Sai ruwan ya wuce da alkalaman su duka, amma na alkalami na Annabi Zakariya sai saura a sai. Sai wannan bi ma'ana ya tabbatar cewa Annabi Zakariya shi ne wanda ya cancanci ya doki nauyin renon ita Nana Maryam. Sai suka sallama ta suka bashi. Amma ƙuri'an nan, yin ƙuri'a ba wai yana cikin, mu ce wai ibadansu ba ne. Suna kan yin shi ne saboda su tantance wani abu.
Ana kan yi shi saboda a tantance inda wani abu ya rikice, sai a tantance, amma ba wai yana cikin ibadarsu ba. In kun tuna, a zamanin Annabi Yunus, inda ya yi fushi da mutanensa, ya gudu ya shiga jirgin ruwa, sai jirgin ruwa ya cika. Yadda yake in ba an rage kaya ba, su duka su halaka. Me suka kawo? Shaida yi kuru'a, wanda abin ya fada kan shi sa cire shi saboda sauran su yi su samu lafiya. Inda aka yi, sai abin ya fada kan Annabi Yunus, sai aka cire shi. Shi sa kuru'a yana nan, suna kan yin shi inda an rasa gaskiya wani abu, sai a yi shi saboda a gane gaskiyan abin. Allah Ubangiji ya ce, wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, ba ka wurin su a lokacin da suke jefar da alkalman su a cikin ruwa. Ayyuhum yakful Maryam, cikin su wane ne zai cececi ya doki nauyin renon ita Nana Maryam, ya tarbiyyatar da ita, ya kula da lamarinta? Wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun, kuma ba ka nan wurin a lokacin da suke jayayya a tsakaninsu, a lokacin da sabani ya zo tsakaninsu, wane ne ya cececi ya doki nauyinta? Allah na gaya manzo Allah, ba ka wurin. Wanga labari duka na gaibi ne muka baka, labari na gaibi ne, saboda ya tabbatar cewa kai manzo ne. Sai sa malam ya ce wanga yana cikin mu'jiza na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don labarin ga ba wanda ya san shi, hatta ma cikin Injila babu, Attaura babu, domin ba ambace shi a cikin Attaura ba, suna ce wai Old Testament, ba shi ciki. Ba ambace shi a cikin Injila ba, suna ce wai New Testament, ba shi ciki. Amma wasu malumansu sun sani wanga labari, kuma ya kasance kaman asiri ne tsakaninsu wanda ba fito da shi. Amma Kur'ani ya fito da shi karara, Kur'ani ya bayyana shi. Ai sai sa wasu Christians da kansu suna wanda suka karanta Kur'ani, wai su sun samu ilimin Nana Maryam da Annabi Isa a cikin Kur'ani fiye da cikin Bible. Masu faɗi gaskiya a cikinsu suna faɗi wannan. Wanga babban dalili ne da yake nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, kuma shi ne wanda ya zo ya cika, ya zama cika ciko na annabawa. Ai sai sa in Allah ya bashi labari, irin labari na boye, aka Allah ke cika wannan aya. Allah ya ce, a lokacin da Allah ya bashi labari Annabi Nuhu, sai Allah ya ce, tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Ai wadancan da muka koro maka labarai ne na wanda yake boye, muna yi maka wahayinsa. Wa ma kunta ta'lamuha, ba kasance kana da ilimin shi ba, wannan labarai ba. Anta wala qaumuka, kai da mutanenka duka ba ku da ilimin sa, min qabl hadha, gabanin mu yi maka wahayi shi, ba ku da ilimin sa. Inda Allah ya bashi labarin Annabi Yusuf da ya kare, Allah yake, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Ai wadancan labarai ce nan na gaibe da muke maka wahayinsa. Wa ma kunta ladaihim iz ajma'u amrahum. Ai ba ka tare da yan'uwan Annabi Yusuf a lokacin da suka tara, suka tattaru, suka dace za su kashe shi. Wa hum yamkurun, suna mugun makirci game da Annabi Yusuf. Lokacin sai wannan ba ka nan, amma mu su Allah muka koro maka. Yanzu ya zama al'ummanka sun gane wannan labari kamar sun rayu tare da shi. Inda Allah ya koro masa labarin Annabi Yusuf, Annabi Musa, Allah Ubangiji ya ce, zalika min anba'il qura naqussuhu alayk. Ai wanga labari, wancan labarin da muka baka nan, labarai ce nan na wasu kauyuka ko wasu garuruka da muke koro maka. Minha qa'imun wa hasid. Daga cikin waɗannan garuruka akwai wanda ke sai har wa yau, akwai wanda ya koma, bi ma'ana an kare da shi, ba samun sa kuma. Allah ya ce, tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Ai waɗannan garuruka muna koro maka labarai su. Sai sa Allah Ubangiji ya koro ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarai, sai ya ce masa, ai labarai na boye ne, na gaibu ne, ba wanda ya sani, kuma ba ganewa face ta hanyar wahayi. Kuma wanga duka yana nuna muna cewa mu'jiza ne ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yana kaskanta cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, fashe da wanda ya ki ya bi shi. To bayan Allah Ubangiji ya koro muna wanga duka ya kare, ya salkaka Nana Maryam, ya yi mata albishir cewa Allah Ubangiji ya fifita ta akan sauran mata duka baki ɗaya. Aka hore ta ta yawanta ibada, ta yawanta sujud, ta yawanta ruku'i. Yanzu bushara na haifuwa Annabi Isa zai zo. Yanzu a kawo mata bushara. Yani Allah Ubangiji zai yi ma mutum wani alfarma, zai yi ma bawansa alfarma, fashe Allah Ubangiji ya shirya mai shi, mai shi ya shiryu, ya zamana ya kai matuka au ya samu ƙarfin da zai yi raka wannan nauyin da Allah za a aza masa. Allah Ubangiji ya ce, wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryam. A lokacin da mala'iku, kuma ka tuna lokacin da mala'iku suka ce, ya ki Maryam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu. Lalle Allah yana yi miki albishiri da wata kalma daga gare shi. Allah Ubangiji yana yi miki albishiri da wata kalma daga gare shi. Sunansa Almasihu. Ismuhu Almasih Isa bin Maryam. Sunansa Almasihu Isa dan Maryam. Wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Mai daraja ne a duniya da lahira. Zai zama mai daraja a duniya, zai zama mai daraja a lahira. Wa minal muqarrabin, kuma yana cikin bayi makusanta. Albishirin da ya zo ma Nana Maryam kenan. A lokacin da Allah ya shirya ta ya kare, yanzu sai albishiri ya zo mata cewa Allah yana yi mata albishiri da wata kalma daga gare shi. Allah zai yi halitta wata kalma, au zai yi halitta da wata kalma wanda yake Allah Ubangiji yana yawan aiki da ita, shine kun, ba da wani sababi ba. In Allah ya so wani abu ya faru, sai Allah ya ce mishi kun, kasance. Sai abin da Allah ya so sai ya kasance. Shi sa sai mala'ika ya zo yana yi ma Nana Maryam albishiri cewa Allah yana yi mata albishiri da wata kalma daga gare shi. Amma wannan kalman nan sunan shi Almasihu Isa bin Maryam, Isa dan Maryam. Kuma mai daraja ne a duniya da lahira, kuma yana cikin bayin Allah makusanta. Kuma Allah zai sanya shi zai zama aya, bi ma'ana zai zama abin mamaki na cikin halitta baki ɗaya. A lokacin nan Allah ya aiko da mala'ika zuwa ga ita Nana Maryam, sai ya hura mata abin da Allah Ubangiji so a hura mata. Daga wannan hurawa Allah ya halicci na Annabi Isa. Kamar yadda Allah Ubangiji ya halicci Annabi Adam da furawa, haka nan ne Allah Ubangiji ya halicci Annabi Isa kuma da hurawa. Mu dukan ga da wannan hurawa Allah Ubangiji ya halicce mu. Amma sababin shine yayi daban-daban. Na Annabi Adam, Allah Ubangiji ya murmuda laka ne, sai ya hura, sai ya samu rai. Na Nana Hawa, Allah Ubangiji ya fidda akarkare Annabi Adam, Allah Ubangiji ya hura, sai mata samu rai. Sai saura mu namu, sai namiji da mace sun hadu, wannan abin da ake kiran maniyi ya yi ta sakiya, ya yi ta sakiya, har ya kai lokacin da za a hura rai, sai Allah ya aiko da mala'ika, sai zo ya hura, sai mutum ya samu rai. Lokaci sai ya fara girma kadan kadan, ya fara girma kadan kadan, har ya kasance mutum. Sai sa na Annabi Isa, sai Allah ya sa mala'ika ya zo ya hura ma ita Nana Maryam, sai ta doki ciki Annabi Isa.
Sai ta doki cikin Annabi Isa. Sai sa duk halittu duka baki ɗaya da hurawa ne. Daga cikin shi wannan ne shi Annabi Isa kuma ya fito. Amma shi nashi ba da sababi ba, ba da cewa namiji da mace sun hadu ba. Shi nashi Allah Ubangiji ya yi kun fa ya kunu shi ne, kuma yadda Allah Ubangiji ya so abinci ne. Haka nan ne ayoyin suna bayyana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abubuwan da suka faru, ba wai yana wurin ba ne. Manzo Allah ba shi wurin da mala'iku suka yi ma Nana Maryam wannan bushara, ba shi wurin, amma Allah Ubangiji na ba shi labari. Sai sa in za ka yi mamakin halittar Annabi Isa, sai ka tuna da halittar Annabi Adam, ka tuna da halittar dan mamuna na Hawa. In ka tuna da waɗannan, to kai halittar Annabi Isa bai rikicantar da kai har ka je kana kiran shi Allah, au kana kiran shi dan Allah, au kana kiran shi cewa Allah guda guda uku. Haka Allah Ubangiji ya yi sauran halittu duka baki ɗaya, saboda ya cika halittun duka baki ɗaya su zamana akwai wanda bai da uba bai da uwa, akwai wanda yana da uba bai da uwa, akwai wanda yake da uba da uwa, sannan akwai wanda yake da uwa bai da uba. Yanzu ya cika, ba abin da ya saura kuma. Sai sa Allah Ubangiji ya aiko da mala'ika, bi ma'ana ya zo ya hura wannan. In ji maluma suka ce ainihin wannan hurawan an wannan rai, Allah ya ce wai ba wanda ya san da ainihin wannan rai yaya take, wannan Allah Ubangiji shi kadai sani. Ai sai sa manzo Allah ya ce, Allah Ubangiji ya ce manzo Allah, wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayanka game da rai, yaya rai yake ne? Ba wanda ya sani hakikanin rai. Mutum na yana fuci ya fada ya mutu, me ya fita? Rai ya kare. Komin shi na nan. Turawa sun kasa su gane rai nan menene. Allah Ubangiji ya ce kullun ruhu min amrin rabbi, ka gaya musu rai wannan cikin alamar Ubangiji na ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalil, kuma ba ba ku ilimi ba fashe kadan, ba ilmantar da ku ba. Ko yaya ilimin ku yake, kadan ne. Kowane ilimi aka samo, kowane na'urori aka kamo, ana guje-guje, ana bincike, ana menene, dukan nan Allah Ubangiji wai kadan ne. Ai sai sa wata aya Allah ya ce wa fawqa kulli zai ilm alim. Ko yaya masani yake, akwai wanda ya fi shi. Ko yaya ilimi ka yake, ko ina kai kai, akwai wanda ya fi ka. Inda jama'a waɗanda suke duban news, kwanakin baya an gwada wani mutum 50 years ke ga wanda ya kirkiro mobile phone, wanda ya kirkiro shi, wanda ya invent mobile, yanzu kowa da kowa na amfani da shi. Shekaran jiya Al Jazeera sun gwada shi. 50 years yana da kai da mobile da ya kirkiro wannan zamani. Shi ya kirkiro abin, a mutane sun kwaikwayo da shi, yanzu ana kirkiro abubuwa daban na mamakaiya. Sai sa ko yaya ilimin ka yake, akwai wanda ya fi ka ilimi. Sai sa Allah Ubangiji ya ce batun rai wannan al'amarin Allah Ubangiji ne. Allah ya sani yadda rai yake. Sai sa wa ma utitum min al-ilm illa qalil. Sai sa da wannan ne Allah Ubangiji ya halicci Annabi Isa, yake kun, da wannan kalma shi Annabi Isa ya kasance. Sai sa Allah Ubangiji halittu duka baki ɗaya, au yawanci abubuwa da wannan kalma Allah Ubangiji yake halitta. Sai sa Allah Ubangiji ya sifanta Annabi Isa da sifofi daidai ɗaya guda 11. Farko, Allah ya nuna cewa Annabi Isa za a haife shi namiji ne, tun ba a haife shi ba. Na biyu, Allah ya nuna lakabinsa cewa za a kira shi Almasih. Me yasa? Maluma su yi magana da yawa kan wannan, cewa saboda ya kasance bai taba safan wani abu ba Fashe inda mai shi bai da lafiya, sai ya warke. Shi sa ake kiransa Almasih, mai safawa. Sai wasu suka ce a'a, saboda mala'ika Jibril ya safa masa, ya safa shi saboda ya kiyaye da fukafukinsa, saboda ya kiyaye shi daga barin shaitan. Sai sa ake kira shi Almasih. Sai aka ce a'a, saboda Allah Ubangiji ya safa shi daga barin dauda na zunubai, sai sa ake kiransa Almasih. Sai sa waɗanga bayanai guda uku duka maluma sun kawo, amma lakabinsa da Allah ya kawo cikin Kur'ani, Almasih. Sifarsa na uku, Allah ya ba da sunansa kafin a haife shi. Asalin Isa cikin Ibraniya, Yeshu. A cikin Ibraniya, Yeshu ne. Kamar yadda suke kiran Annabi Musa Musha, su sha suke use, ba sin ba. Larabawa na use sin, amma Ibraniya su suna use shinu ne. Sai sa su suna kiran Annabi Isa Yeshu ne. Sai suna kiran Annabi Musa Musha. Au suna kiran Annabi Isa Yesu da sin. Amma cikin Kur'ani Isa. Sifa na hudu, an kira nasabin Annabi Zakariya, Annabi Yahya. Allah Ubangiji ya ce Isa bin Maryam. Isa dan Maryam. Wannan na nuna mana cewa me? Wannan na nuna mana cewa bai da uba. Sai sa ba dan Allah ba ne. Allah ya kira shi, Allah ya ce dan Maryam ne. Sai sa bai da uba. Maluma suka ce mana Larabawa suna kan jin kunya kiran mutum da nasabin manshi. Amma shi Allah Ubangiji ya fito karara ya sarraha da sunan manshi cewa Isa dan Maryam, yani dan Maryam ne. Sannan sifa na biyar, Allah ya nuna matsayinsa a wurin Allah Ubangiji, cewa shi mai daraja ne a duniya, kuma mai daraja kuma ne a lahira. Saboda Allah ya ba shi mamakaiya da za su faru a hannunsa, yana warkar da cututtuka daban-daban daban, yana raye da mamata, yana ya halitta wani abu ya hura ya koma susu. Wannan daraja duka Allah Ubangiji ya ba shi. Shi sa mai martaba ne, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul, manya-manyan annabawa, manzannai. Kuma yana cikin manzannai da Allah Ubangiji ya ba su shari'a, bi ma'ana addini mai girma. Sifa na shida, annahu min al-muqarrabin inda Allah, yana cikin bayin Allah makusanta. Allah Ubangiji ya daga shi zuwa gare shi, kuma mutanen aljanna mutane masu daraja ne. Kuma waɗanda suka fi rutuba daraja a ranar tashi kiyama cikin aljanna su ne annabawa. Annabawa su ke da top a cikin daraja cikin aljanna, sannan mabiyansa su biyo. Siffarsa na bakwai, Allah Ubangiji ya ba da labari cewa ya yi magana da mutane yana jariri. Zai yi magana yana jariri. Allah Ubangiji ya ce, "Wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan wa min salihin." Kuma zai rika yi wa mutane magana tun yana cikin shifidar jego, yana cikin shifida na jini, yana jariri, zai yi ma mutane magana. Da kuma lokacin da zai zama mai dattitakansa, zai zama dattijo, zai yi ma mutane magana, kuma yana cikin salihai bayi. Wannan duka siffofin da Allah Ubangiji ya ba Annabi Isa. Zai yi magana yana jariri, ya zo ya yi girma, ya zama dattijo yana magana, sannan kuma zai zama cikin bayin Allah Ubangiji na kwarai. Shi sa wannan duka mu'jiza ne, yana nuna mu'jiza na shi Annabi Yahya, Annabi Zakariya, mu'jiza na haifuwansa, cewa zai yi ma mutane magana yana jariri, yana kwance jariri zai yi ma mutane magana.
Zai kira su zuwa ga Allah Ubangiji, saboda ya wanke mansa da daudan da za a safa masa, aka safa masa. Qala inni Abdullah. Ya ce musu, ai ni bawan Allah ne. A lokacin da ta shigo da shi a gari, suka gani suna mamaki cewa, ya Maryam, kin kawo abin mamaki, in manki ba ta zama karuwa ba, babanki bai zama mugun mutum ba, ina kai ka samu wanga hali? Fa asharat ilayhi, sai ta nuna mishi hannu. Suka ce, kaifa nukallim, yaya za mu yi magana da wanda ke jariri a cikin ragogi? Ya za mu yi magana da shi? Qala inni Abdullah. Suna wannan ya ce, ya buɗe baki ya ce musu, ai ni bawan Allah ne. Atani alkitab, Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyya, ya sanya ni, ya bani imana, ya sanya ni manzo. Wurin ya wanke mansa. Maluma suka ce an kawo labari cewa Nana Maryam tana ba da labari cewa tun ba ta haifi Annabi Isa ba, yana kan fira da ita, inda ita ta shagala ta bar shi, she ta ji kamar yana zikiri, yana ambata sunan Allah Ubangiji, alhali kuwa tana cikin cikin ci. Sai sa sai ta yi magana wanda yawancin manta, ta bari kowa ya yi suru, fashe munafiki da wanda bai so gaskiya. Wannan lokaci ba wani jaririn da ya taba magana fashe shi. Amma bayan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa jarirai uku suka yi magana. Hadisi yana cikin sahihai wanda Abu Hurairah ya rawaito. Manzo Allah ya ce, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Ba yi magana a cikin jaririntaka ba ashe yaya guda uku, jarirai uku. Farko Isa, wa kana Isa bin Maryam, magana da yayi yawancin mansa da shafa daudan da aka shafa mata. Sannan kuma wani mutum da ake kiransu Jurai a cikin mutane Bani Isra'ila, da ya kasance yana sallah, sai man ta kira shi, sai saura in amsa mata yi sallah, in amsa mata yi sallah. Sai man ta ce, Allahumma la tumituhu hatta turiyahu wujuhal mumsat. Allah kar ka kashe shi fashe ka nuna mishi huskan karuwai. Sai ya kasance wannan Jurai mai yawan bautan Allah ne, sai sa ya kebe wurin shi ne shi kade yana bautan Allah Ubangiji. Jama'a, so da yawa in za a yi magana batun Bani Isra'ila, za a yi magana wani mai yawan bauta, sai ku ji wai ya kebe kansa, ya yi wani wuri, yana wuri yana bautan Allah. Saboda abubuwan da ke faruwa cikin gari, ba ka yi ka zo da tare da su kana ibada. Barna ya yawa, laifi ya yawa, sabon Allah ya yawa. Sai sa wanda shi yake so ya yi bauta ƙwarai sai ya kebe kansa. Shi sa wanga Jurejin ga ya kebe kansa ne yana ibada, kuma an san shi da wannan. Yana na wata rana sai ga wata mata ta zo masa, ta zo ta yi magana da shi, tana neman ya yi lalata da ita, sai ya kiya. Da ya kiya, sai ta je jefe, ta je sai ta gani wani mai kiwon dabbobi, sai ta bari shi mai dabbobi ya yi lalata da ita. Sai ta ɗauki ciki, da ta haifu ta ce wai na Jureji ne, na bawan Allah nan ne. Sai mutanen gari suka yi fushi, kai ka kebe wai kana bauta, sai lalata kake yi wurin, sai zina kake yi da mata. Sai aka zo aka kashe, aka karye gidan da yayi yana bauta da Ubangiji ce, aka karye shi, ana zagin shi. Sai yayi alwala, ya je yi sallah. Da yi sallah ya kare, sai ya tashi ya zo wurin wannan jariri, sai ya ce, faqala mana abuka ya gulam, a kai ya yaro, wane ne ubanka? Qala ra'i. Sai yaro ya ce mai kiwon dabbobi ne. Sai suka ce, nabni sawma'atuka min zahab, ai mun sake kiran wannan gidan kan nan, za mu sake gina shi da zinariya. Qala la illa bitin. Ce a'a, Ku sake gina shi da laka kamar yadda na gina shi. Da wata mata kuma na uku kenan, tana nan tana saye da danta. Sai ga wani mutum ya zo za shi, yana kan abin hawansa mai alfa, yani mutum dai wanda ya yi shiri mai kyau. She matan ta ce, faqalat Allahumma ij'al ibni mithla, Allah ka bari yaro na ya zama kamar wangan babban mutum ga. She yaro ta bari, yaro ya bar mama, ya saka maman. Fataraka sadaiha, sai ya bar, ya saka mamanta. Wa aqbala ala rakib, sai ya fuskante wannan mutum nan wanda ke kan abin hawansa na alfahari. Faqala Allahumma la taj'alni misla. Sai yaro jariri ya ce, Allah kar ka sanya ni kaman shi, kar ka bari zama kaman shi. Summa aqbala ala sadaiha ya musu, sai ya komo yana shan mamansa. Bi ma'ana yayi magana, yayi jariri, ya ki abin da addu'an da mai ta yi. Wanda za su kuma sai suka gani wani mutum, shi yana nan mutum ne wanda ake rena shi, yana nan yana wasa. Sai matan ta yi addu'a cewa Allah kar ka sa yaro na ya zama kaman wani. Sai yaro ya sake maman, sai ya ce Allah ka sanya ni in zama kaman wani. Sai yaro ya ce ai wannan mutum da ke kan abin hawan nan mai girman kai ne, mai girman kai ne. Amma wanga, ita wanga inda kice ce wai kar in zama kamanta, ai sannan mutane na tuhumanta wai tana zina. In an ce mata haka nan sai ta ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, don ba ta zina, ana laka mata ne. Mutane na ce mata tana sata, in an yi mata haka nan sai ta ce hasbi Allah, don ana laka mata ne. Sai ta yi wannan addu'a. In ji yaro ya ce wai to irin wannan ta ce zai zama ba irin wani mai takaddari au mai girman kai ba. In ji manzo Allah wai yaran da suka yi magana suna jarirai su uku kenan. Shi sa hadisai sun zo wanda suke nuna Annabi Isa. Wani hadisi ya kara shahidi na Annabi Yusuf, wanda ya ci shaida na Annabi Yusuf cewa inda rigarsa ya yage ta gaba ne, to shi ce neman ta, amma ta baya ne ita ce neman shi. Almuhim dai hadisai sun zo sun kara cewa ba Annabi Isa kadai ya yi magana yana jariri ba, wasu kuma sun yi magana kan nan. Kuma wannan ya tabbata nan saboda ya kori waɗanda sun bai da wannan hujja suna kiran shi wai Allah, au dan Allah. To haka nan wadan gafa, yaran da suka yi magana gafa su menene? Saboda a kori wannan nan sai Allah ya sa wasu kuma suka yi magana tare da Annabi Isa. Siffar shi na takwas shine Allah ya ba da bishara cewa ya yi girma ya cika samari, ya zama bi ma'ana samari takashi ya cika. Saboda Allah ya ce zai yi magana yana jariri, zai yi magana bayan ya cika samari. Sai sa tun ba a haife shi ba Allah ya ba da labari cewa ya yi girma har ya zama cikakken samari. Sannan kuma an ce wai alkuhul, da Allah Ubangiji ya yi maganarsa wai wa yukallimu nasu fil mahdi wa kahlan nan, Allah Ubangiji, maluma suka ce kuhulun nan wanda ya wuce ya cika samari kenan. Mutum da ya cika samari takashi ya cika, shi ake ce kuhul a wurin Larabawa, bi ma'ana wanda ya wuce shekara 30 za shi 40. Kuma Annabi Isa shekara 30 daidai aka ba shi manzanci. Shekara 30 aka ba shi manzanci. Ya saura cikin manzanci shi nan wata 30, sai Allah Ubangiji ya daga shi. Bi ma'ana, ya ci, bi ma'ana za shi shekara 3 a cikin manzanci shi, Allah Ubangiji ya daga shi. Ai sai sa cikin wani ruwaya ana ce wai 33 years ya ce, gaskiya kuwa za shi 33 years Allah Ubangiji ya daga shi, amma su suna faɗi wasu sun kashe shi 33 years, kuma lokacin nan Allah Ubangiji ya daga shi. Sai sa siffansa na tara, siffansa na tara shine Allah Ubangiji ya bayyana manzilan Annabi Isa a cikin mutane, cewa zai zama mutum kirki ne, mai biyayyan Allah Ubangiji, mai yi ma ummansa biyayya. Cikin siffofi da Allah Ubangiji ya ba shi kenan, kuma zai aikata aiki na nagarta ne. Kuma shi kamar 'yan'uwayensa annabawa duka baki daya, kamar Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yakub, Annabi Musa da makamancinsu, mutanen kirki ne waɗanda suke aikata ayyuka na nagarta, kuma suna da babban matsayi a cikin mutane, kuma mutane ne masu daraja. Sai sa inda Allah Ubangiji ya bayyana wannan, Allah Ubangiji ya ce, ai ita Nana Maryam, busharan da aka yi mata, ta yi mamaki wanga bushara. Ta yaya za haifu hal da sifofin ga duka? Gashi namiji bai taba ni ba. Kuma abin da aka sani a cikin rayuwa duka, bai yiwuwa mace ta haifu fashe ta sadu da namiji. Ni ba sadu da namiji ba. Sai aka ce zai haifu yaro, ga siffansa, ga siffansa, ga siffansa. She ta ce ma Allah Ubangiji, qalat rabb. She ta ce, ya Ubangiji na, anna yakuna li waladu. Ta yaya zan samu da alhali wani namiji bai kusance ni ba? Ta yaya zan samu da? Anna yakuna li waladun walam yamsasni basharun. Alhali wani namiji bai kusance ni ba. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Allah Ubangiji she ya ce, kamar haka ne Allah yake halitta abin da ya ga dama. Allah haka yake halitta abin da ya ga dama. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah Ubangiji ya nufi wani abu, ya nufi wani al'amari, she ya ce da shi kasance, nan take she ya kasance. In Allah ya nufi wani al'amari, nashi ne ya ce kasance, nan take sha abin ya kasance. Majiki ne, mu'jiza ne, iko ne na Allah Ubangiji. Ya ce abu kaza kasance, sai ya kasance. Ya ce ka zama babu, sai ya zama babu. Sai sa Allah Ubangiji ya ce mata kamar haka Allah yake halitta abin da ya ga dama. Inda ya nufi wani al'amari, sai ya ce masa kasance, nan take sai ya kasance. Nana Maryam ta karbi wanga bushara da mamaki, bushara da wadanga sufofi, kuma ga ta ita yariya ce mai kamun kai, ba ta san namiji ba. She wannan ya sa ta mamaki. She Allah Ubangiji ya bayyana mata don saboda rikicin da ta shiga ciki. Don kowane ne, kun gani Annabi Zakariya shi ya roka Allah Ubangiji, Allah ya ba shi da. Amma da mala'ika ya zo yi mishi bishara, shi da shi mai yi mamaki. Hal ya tambayi Allah Ubangiji, ta yaya zai samu da? Na yi sufa, matana ba ta haifuwa, kuma ta yi sufa. Haka nan ne Nana Maryam, inda aka ba ta wanga bushara, sai ta kuma ta yi mamaki, ta tambayi Allah Ubangiji, qala rabbi anna yakunu li waladun, ta yaya zan samu da? Walam yamsasni bashar, alhali wani namiji bai kusance ni ba, kuma ban kasance na yi aure ba, kuma ni ba karuwa ba ce. Qala lil malak, sai mala'ika ya ce mata, kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Haka nan ne Allah yake halitta abin da ya ga dama. Allah yana halitta abin da ya ga dama, bi ma'ana zai halice da ba she namiji da mace sun sadu ba. Kamar yadda ya gan dama yake halittar mutane, she namiji da mace su sadu a same su, to ya yi halice su haka nan ba ce an sadu ba. Kuma Allah zai sanya shi ya zama babban aya, babban alama ne, kuma ya zama abin lura ma mutane. Saboda mutane ba su saba da wannan ba. Abin da aka saba da shi shine namiji da mace su hadu, su sadu, sannan a samu haifuwa. Amma namiji, mace kada tana nan gaba dai wai ta yi ciki, a she an shiga ciki, she an inda yariya ne, she an buga ta, she ai menene, nuna wanda ya yi miki ciki. Kuma suna ana da gaskiya. Amma inda wurin Allah Ubangiji ne, to shi ba abin da ya gagare shi, kuma bai da ban mamaki wurin Allah Ubangiji. Kuma kar mutum ya nisanta wani abu a cikin kadaran Allah Ubangiji. Allah na iya yin komi, matukan ya samu abin da ba shi nan. To haka nan ne Allah Ubangiji in zai komo da shi, Ai wurin shi abu bai da ban mamaki. Yana aikata abin da ya ga dama ne. Idan ya nufi wani abu sai ya ce kun fayakun, kasance, nan take sai ya kasance. Sai sa daga cikin kadaran Allah Ubangiji, ikon Allah Ubangiji, ya halice Annabi Yahya daga wurin wa? Wurin ubanni guda biyu, bi ma'ana da uba da bi ma'ana da baban shi da man shi. Daya ya yi sufa, ɗaya kuma juya ce, bi ma'ana ita ba ta haifuwa ma. Kuma abin da ya fi ban wannan mamaki, na'am? Abin da ya fi ban mamaki, Allah Ubangiji halittan Annabi Isa daga uwa ba da uba ba, saboda ya nuna cewa Allah Ubangiji fa'alun lima yurid, yana aikata abin da ya gan dama, yana aikata abin da ya ce so, abin da ya so shi ke faruwa, abin da bai so ba bai faruwa. Sai sa bayan Allah Ubangiji bi ma'ana ya kawo wanga aya, za mu cika sifofin da Allah Ubangiji yani ya ba shi Annabi Isa. Allah ya kawo wanga aya tsakani ne saboda Annabi na Maryam ya kamata ta tambaya ta gane ainihin yadda abin zai kasance, domin abin ya rikice mata. Allah Ubangiji ya ce, wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Allah zai karantar da shi, Allah Ubangiji kuma zai sanar da shi rubutu da alkalami. Wanga ayan ga maluma su yi mishi fasara guda biyu. Wasu maluma suka ce Allah zai ilmantar da shi littafi. Wasu maluma suka ce a Allah zai ilmantar da shi yadda ake rubutu da alkalami, da kuma zai ilmantar da shi Attaura wanda aka sauko ma Annabi Musa, sannan Injila wanda za a ba shi Annabi Isa da kanshi. Allah zai ba shi ilimin su duka baki ɗaya. Zai ilmantar da shi littafi wanda Allah ya sauko da shi daga gare shi, au Allah Ubangiji zai ilmantar da shi yadda ake rubutu da alkalami. Sannan Allah Ubangiji zai ilmantar da shi Attaura wanda aka sauko kan Annabi Musa, sannan Injila wanda Allah Ubangiji zai sauko da shi mashi Annabi Isa. Kuma waɗanga duka baki ɗaya Allah na nuna ma Annabi Isa irin alherayyan da Allah Ubangiji ya yi masa. Zai nuna masa, zai ilmantar da shi, zai zama mai ilimi na rubutu, sannan ilimi zai ba shi hikima, sannan kuma zai ba shi ilimi na Attaura, sannan ilimi na Injila. Waɗanga sifofi guda 10 duka baki ɗaya Allah Ubangiji ya sifanta Annabi Isa kafin ma a haife shi. Bayan wannan, siffanmu na 11 shi mujizozi na Annabi Isa, irin mujizan da zai aikata. Wannan ne kuma wannan sai dai mun jinkirta shi zuwa gobe saboda ayan tana da tsawo kadan. Muna roƙon Allah Ubangiji inda muka daidaita duka baki ɗaya Allah ya sa cikin mizani, inda muka yi kuskure Allah ya tausa mu kuma ya yafe muna. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji masu hidima a cikin wanga wata, ladan da ke ciki Allah ya rubuta musu. Masu kai sadakoki a masallatayya, masu tashi sahuru, masu yin abinci buɗe baki, maza da matansu duka baki ɗaya, ladan da ke ciki Allah Ubangiji ya rubuta musu. Muna roƙon Allah Ubangiji azumin mu wanda muka yi yaushe Allah ya sa mun dace. Wanda ya saura za mu yi, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya yassara muna shi. Allah ya sa mu yi shi lafiya, kuma Allah ya sa ya zama karbabbe. Duk abin da za mu yi ya gyara muna azumin mu, Allah ya sa mu yi shi. Abin da za mu yi ya bata muna azumin mu, Allah Ubangiji ya kiyaye. Waɗanga 10 na ƙarshe da muke ciki, Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadr. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadr. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alayhi salam.